Qalu inna lillahi. A sauraro, bari dai mu sako muku irin rahoton irin yadda 'yan bindiga suka yi wa jami'an 'yan sa kai wani mummunar kisan gilla. Haka kuma zalika dai kafin rahoton, kamar dai yadda kuke ganin wannan bidiyo shine dai bidiyon yadda aka gudanar da sulhu tare da 'yan bindiga da kuma jami'ai, irin yadda aka gudanar da sulhu da kuma al'ummar gari. Da dai za mu sako muku cikakken bidiyon ku ji irin shugabannin 'yan bindiga da kuma kasu kuma 'yan bindigar da suka halarci taron da kuma wasu manya-manyan masu faɗa aji da kuma wasu jami'ai tare kuma da al'ummar gari akan irin ta'asa da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kashe mutanen da ba ba su gani ba. Sannan dai bayan wannan bidiyon muna ɗauke da rahoton irin yadda 'yan bindiga suka yi wa 'yan sa kai akalla sama da 'yan sa kai mutum shida suka yi musu yankan rago tare da kisan gilla. Yasa dai muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku 'yan takaitattun bidiyoyi, idan wannan shine da kuma irin munanan kisan. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, kafin dai muka ga sako muku cikakken rahoton, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Yau 28 kenan ga watan biyu shekara ta 2025. Ga mu yanzu haka a dajin Faru, ƙaramar hukumar Jibiya, domin ci gaba da tattaunawa da 'yan bindigar da suka shirya ajiye makamansu domin karɓar sulhu. Kamar yadda ake gani yanzu haka jerin jami'an tsaron soji kenan da kuma civil defense da 'yan sanda da community watch da vigilante. Kamar yadda ake gani, mun shigo domin ci gaba da tattaunawar a ƙarƙashin dabar Audu Lanƙai, wanda shine yake jagorantar Jibiya ko kuma shine yake Jibiya. Kamar yadda ake gani, wannan shine tarin su jami'an tsaron da muke tare da su domin ci gaba da tattaunawa, wanda suka shirya su da kankin kansu suka nema tattaunawa da su ko zama da su domin tattaunawa, domin su ajiye makamansu su rungumi zaman lafiya. Wannan shine kamar yadda ake gani a cikin dajin ne nan. Nan cikin dajin ne, dajin Faru kenan a ƙaramar hukumar Jibiya. Wannan kenan, inda za a duba a cikin bidiyo ɗin za a ga ga tarin wakilan al'umma nan, har da shi ciyaman na ƙaramar hukumar Jibiya da sarakunansu. Ga shi wannan traders, Jibiya Traders Union, ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙaramar hukumar Jibiya kenan, har da su da sauran al'ummar Jibiya. Ga shi kamar yadda ake gani, an shigo wannan wurin domin ci gaba da tattaunawa. Muna fatan Ubangiji ya kawo mana ingantaccen zaman lafiya a jihar Katsina da kuma Najeriya gaba ɗaya, insha Allah, a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta SOSAC, insha Allah. Yawa, kamar yadda ake gani yanzu, isowar su babban 'yan ta'adda ko kuma 'yan ta'addan da suka iya karɓar tuba a garin Jibiya 28 ga watan biyu shekara ta 2025. Wannan shine Lanƙai, wanda shine jagora ne wanda ya jagoranci wannan zaman da ya kamar da kuke ga su shigowa yanzu nan, kamar yadda ake su suna shigowa, suna zuwa yanzu haka kamar yadda ake gani a wannan zaman da za a 28 ga watan biyu shekara ta 2025. Zaman da aka insha Allah, kamar yadda kuke gani ga suna bidiyo ne. To farfaruwar ga mu a wannan gari domin mu tattauna da wasu daga cikin 'yan bindiga waɗanda suke matsa muku a wannan yankin, da suka shirya suka ce za su ajiye makamansu su rungumi zaman lafiya. Kamar yadda mai girma gwamna Raɗa ya ce, duk ɗan bindigan da ya ajiye bindigarsa Ya ce ya tuba, shi kuma a shirye yake karɓe shi, ya karɓi tuban shi. To kuma a shirye kuke ku karɓi tubansu ku zauna lafiya da su? Ku yanzu me kuke da buƙata? Yanzu kamar wannan garin, kamar wancan garin da nake gani, ya sunan wannan wurin? Kwari sunan wannan wurin. Gashi duk ba mutane, ba kowa wurin. Duk ku ne 'yan garin? To ina ko koma yanzu? Ina ko koma yanzu? Babu inda babu ku. To yanzu me kuke fata? Ku dawo gidajenku. Yanzu kuna maraba da shi wannan shirin na sasanci da ake yi? To shikenan, to Allah tabbatar mana shi. Allah kawo mana zaman lafiya. Yawwa. Amin.
Kamar da yadda kuka kalla wannan cikakken bidiyon da kuma irin kalaman da ake ɗauke da shi a cikin bidiyon da kuma irin furucin da al'ummar suka yi sakamakon irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kashe su babu ƙaƙƙautawa. Mu dai fatanmu da kuma roƙon Allah mu shine Allah ya sa wannan abin ya ɗore, Allah ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan bindiga, Allah ya sa sulhun da aka yi da su sulhu ne na gaskiya wanda zai tabbatar da zaman lafiya a wannan yankin. Haka kuma zalika dai a can yankin jihar Kebbi inda 'yan bindiga suka yi wani mummunar aika-aika, inda 'yan bindigan suka kashe 'yan sa kai guda shida a wani kwanton ɓauna da suka yi musu a jihar Kebbi. 'Yan bindigan sun kashe 'yan sa kan ne a dajin Matankari bayan da suka bi sawun miyagun ba tare da rakiyar jami'an tsaron ƙasar ba. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, wato Zaka Zola Makama ne ya bayyana mana hakan a shafinsa. Majiyoyi sun bayyana cewa 'yan sa kan suna bibiyar 'yan bindigan ne bayan satar shanu da aka yi a ƙauyukan Ɗan Tullu da Rusade cikin ƙaramar hukumar Arewa. 'Yan bindigan waɗanda ba a tantance yawansu ba sun kai hari a wannan yankuna a ranar 27 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 3:30 na dare. 'Yan bindigan waɗanda suka iso a kan babura kusan bakwai sun kwashe shanu masu yawa sannan suka tsere zuwa yankin dajin Sokoto. Bayan aukuwar lamarin, wasu 'yan sa kai daga Ɗan Tullu sun bi sawun miyagun don kwato dabbobin da suka sata. Sai dai a safiyar ranar 28 ga watan Fabrairu shekara ta 2025, 'yan sa kan sun faɗa tarkon da 'yan bindigan suka kafa, inda suka buɗe musu wuta tare da kashe su baki ɗaya a wurin. Bayan samun bayanan sirri game da harin, dakarun sojoji na rundunar Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwar 'yan sanda da wasu ƙarin 'yan sa kai suka ƙaddamar da aikin bincike a dajin Mantakari. Da misalin ƙarfe 2:30 na rana, tawagar ta samu nasarar gano gawarwakin 'yan sa kan da aka kashe. An bayyana sunayen mamatan kamar haka: Lawal Ɗan Sida mai shekaru 60 da kuma Umar Ɗangoje mai shekaru 70 da Gali da kuma Umar mai shekaru 35. Sauran sun haɗa da Yakubu Mai Geri mai shekara 53 da kuma Ƙilu Yusuf mai shekara 45 da Ishaka Liman mai shekara 60. A halin yanzu jami'an tsaro sun ƙara yawan sintiri a yankunan don daƙile sake kai hare-hare tare da tabbatarwa mazauna yankin cewa za su ci gaba da aiki don dawo da zaman lafiya a yankin. Hukumomi sun kuma gargaɗi 'yan sa kai da kada su ɗauki matakin kai farmaki ba tare da haɗin gwiwa da jami'an tsaron ƙasar ba, domin hakan yana ƙara haifar da wani hargitsi da kuma wani tashin-tashina, domin hakan kwata-kwata baya haifar da ɗa mai ido face kawo tashin hankali da kuma ruɗani. Haka kuma zalika dai a yankin jihar Katsina, yayin da ake neman kasuwar kuma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla, wasu 'yan bindiga da dama dai sun bayar da mamaki gurin miƙa wuya ga jami'an tsaro. Shahararren ɗan fashin daji wanda ya kira da suna Abu Raɗe tare da yaransa sun miƙa wuya ga jami'an tsaro a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. Maharan sun tabbatar da neman sulhu inda suka saki mutum 10 da suka sace a yarjejeniyar zaman lafiya da hukumomi da suka tsara. Rahoton Zagazola Makama ya tabbatar da cewa Abu Raɗa da Audu Lankai da Ori da Gilla da Adamu Gurbi da Nawa Gini sun nemi sulhu da hukumomi. Wannan na zuwa ne bayan harin ta'addanci a ƙaramar hukumar Faskari da ke jihar ana dab da fara azumin watan Ramadana. Majiyoyi sun ce mazauna yankin sun nuna cewa 'yan ta'addan sun yi awon gaba da wasu mutane da dama da dabbobi bayan hallaka wasu mutum 17.
An tabbatar da cewa daga cikin waɗanda suka buƙaci sulhun da jami'an tsaro sun haɗa da Umar Black da Magel da Aloda da yaransu sun nemi hakan ne ta hanyar lumana. A cewar majiyoyi, an gudanar da taron ne a makarantar Kwari da ke ƙaramar hukumar Jibiya, inda masu ruwa da tsaki suka tattauna da 'yan fashin dajin. Daga bisani hukumomi sun amince da buƙatar 'yan ta'addan, sai suka ajiye makamansu, kamar yadda Daily Post ta rawaito. A yayin taron, 'yan bindigan sun miƙa bindigogi biyu ga sojoji a matsayin alamar yarda da zaman lafiya, sannan sun saki mutum 10 da suka sace, waɗanda aka kai asibiti don duba lafiyarsu. 'Yan fashin sun yi alƙawarin sakin sauran waɗanda ke hannunsu, kuma sun ce ba za su sake kai hare-hare a yankin ba. Hukumomi sun tabbatar da ci gaba da sa ido da tattara bayanan sirri don tabbatar da zaman lafiya a yankin.